Cikin zulumi da rashin tabbas. Wannan matsala da aka fuskanta ta sanya dattawan ƙauyen yin nazari da kuma kiran taron gaggawa domin tattaunawa da kuma ƙoƙarin gano menene musabbabin da ya sanya waɗannan halittu suka kawo hari cikin wannan ƙauye. Wasu daga cikin mutanen sun zargi cewa akwai sa hannun wani mutum a cikin garin wanda shi ne ya jagoranci ko kuma sanadiyar yin hakan. Wasu kuma sun ɗauki abin a matsayin wani hukunci ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma dai kawo yanzu babu wanda yake da tabbas akan abin da ya kamata a yi game da wannan matsala. A wani lokaci wata yarinya mai suna Hauwa ta ba da labarin cewa ta ga wani mutumi suna tsafi a kusa da kogin da waɗannan halittu suka bayyana. Mutumin da ake zargi mai suna Malam Gora ya kasance mutum ne mai tsananin fasikanci, wanda hakan ya sa har mutane ma suka daina yi masa magana saboda ɗabi'u.